السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kamu yau ranar Lahadi, watan Muharram na da kwana 18, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Septemba yana da kwana 6, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Muna tare da Suratul Naba ko Suratu Amma ko Suratu Amma Yatasaalun ko Suratul Tasa'ul ko Suratul Mu'sirat, wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Wayanda duka suna ne na Suratul Naba. Za mu tashi kan aya 30 ko 21, inda Allah ke cewa inna jahannama kanat mirsada. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Suratul Naba ya fara ne da abin da arna suke tambayan junansu dangane ga sha'anin tashin alkiyama, amma ya tasa'alun. Sannan bayan haka nan ya kawo mana dalilai guda tara wanda ke nuna cewa wanda ke da ikon ya yi wa'anda ababa guda tara bai da ikon ya yi tashin alkiyama, yana da iko. Dalili na farko, Allah ya ce alam naj'al al-ardha mihada, ba mu shimfida muku kasa ba, ai mun yi muku. Wal jibala autada, ai alam naj'al al-jibala autada, ba mu yi muku ba, ba mu bari duwatsu sun zama turako na ƙasa ba. Wa khalaqnakum azwaja, ai alam nakhluqukum azwaja, ba mu halice ku ga mata ga maza ba. Wa ja'alna nawmakum subata, ai alam naj'al nawmakum subata, ba mu sanya kwanan ku ya zama hutu ne ga jikinku ba. Wa ja'alna al-layla libasa, ai alam naj'al al-layla libasa, ba mu sanya dare ya zama kamar tufa ne gare ku ba, ina rufa muku asiri ba. Wa ja'alna an-nahara ma'asha, ai alam naj'al an-nahara ma'asha, ba mu sanya lokacin yini lokaci na neman abincin ku ba. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, ai alam nabni fawqakum sab'an shidada, ba mu ne waɗanda yake mun ka gina sama guda bakwai masu ƙarfi saman ku ba. Waja'alna sirajan wahaja, ba mu sanya rana wanda yake ya sanin aske ba. Wa anzalna min al-musirati ma'an sajjaja, ba mu ne waɗanda yake mun ka sauko da ruwa mai yawa a cikin girgije ba. Wanda ke da irin wanga hali, linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannatin alfafa, wanda ya yi muku wanga duka baki ɗaya, ya iya yi tashin alkiyama, ya iya yi tashin alkiyama. Kamar yadda yake ya zo farkon Suratul Hajj, aya na 2, aya na 3, Allah cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, Allah ce fa inna khalaqnakum min turabin Thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin, har zuwa ƙarshe. Mana Imam al-Baydawi ya ce Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kuna shakkan tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum fa'u waqi'atun fi jawab ash-shart wal jawab shart mahzuf. Kamar Allah ya ce in kuna shakku dangane ga sha'anin tashin alkiyama, fanzuru ila awwali khalqikum, ku duba farkon halittanku, kun gano cewa asalin ku kasa ne, sannan ku zama duban mani, sannan ku zama kaza, sannan ku zama kaza, sa'annan Allah ya halicce ku. Wanda yake da ba ku nan ya bar kun ka zo, in kuka kare kuma ba zai iya dawo da ku ba. Karshe ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Tashin alkiyama babu shakka a ciki. To shine nan ga Allah ya kawo mana dalilai guda tara wanda ke nuna cewa Allah ya iya yayi tashin alkiyama, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama kada ya yi imani. Bayan haka nan shi Allah zai muna bayanin sakamakon waɗanda yake sun ki yin imani da Allah, sun ka ki yin imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka nan kuma ya muna bayanin waɗanda yake sun ce samina wa ata'na, mun ji mun bi. Sai ya fara da batun mutanen banza. Shi Allah ce inna jahannama kanat mirsada, lalle wutan jahannama ta kasance madakata ne, wala ne litagina ma'aba, ai inna jahannama ma'aban litagin, lalle wutan jahannaman nan makoma ne ga waɗanda yake sun ƙetare iyaka. Munai na ƙwarai kuma kullum suna roƙon Allah, Allah ya kiyaye su gabarin shiga wutan jahannama, saboda duk wanda yake ya shiga wuta ya kare ganin walakanci. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta wa ma lizalimina min ansar. Duk wanda yake Allah ya sa shi wuta, to shi da ya kare ganin kunya, ba kare ganin kunyan ba, ga walakanci, ba san kuma ranar da yake za ka fita a cikin wutan jahannaman ba. Saboda ko da rana ɗaya ne mutum zai shiga wutan jahannama, ya kare ganin kunya. Saboda shi wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Bayan Allah a cikin ibadur Rahman su ne wa'anda suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannam, ka kare mu gabar wutan jahannama, ka juyar da wutan jahannama gabarin mu, inna azabaha kana garama, saboda azabin wutan jahannama ta kasance mai lazimta mutum ne. Yadda ka san idan mutum ana bin shi bashi zai biya, haka na wutan jahannama idan an ka saka ka cikinta haka yake bin ka kuma cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Shine Allah ce li tagina ma'aba, makoma ne ga mutanen banza, labisina fiha ahqaba, za su zamna a cikin wutan jahannaman zamani mai tsawo. Hassan al-Basri ya ce Allah bai sanya lokaci ga waɗanda yake za su zamna a cikin wutan jahannama ba, ya dai ce lokaci mai tsawo. Sannan Hassan Basri ce na rantse da Allah, ba komai ake nufi da lokaci mai tsawo ba face dawwama a cikin wutan jahannama. Mutum kai wasa ka shiga, ka kare ganin kan ka kare ganin wahala. Abdullahi Ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kada mutum ya yi tunanin kamar idan ya shiga wuta ya fita, saboda zai zamna ahqaban, ya zamna lokaci mai tsawo. Wal hukbu bid'un wa tamanuna sana, idan aka ce hukbu kuma shine shekara 80 da yan kai. To kowane hukbu ɗaya kuma ya doki shekara ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika kuma ka alfi sana, rana Shekara 1000 ne. To idan mutum zai zamna rana ɗaya a cikin wutan jahannama, in za a yi lissafin cikin duniya wurin shekara 1000 kenan, tun ba a fi kakan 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 ka ba na rana ɗaya ke. To ashe idan mutum ya shiga wutan jahannama ya fara ganin wulaƙanci. Shi na Allah ce labithina fiha ahqaba, za su dawwama a ciki, za su zauna a cikinta zamani mai tsawo. Zamani mai tsawon nan la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba su dandana wani abin da yake ruwan sanyi a ciki, wani sanyi ba su dandanawa a ciki, wala sharaba, kuma ba su samu abin sha na kwanciyar hankali. Akwai abin sha, amma abin shan ba na kwanciyar hankali ba, na tashin hankali ne. Illa hamiman wa ghassaqa. Tun da Allah ya ce illa hamiman wa ghassaqa, ashe akwai abin sha kenan a cikin wutan jahannama, amma ba abu ne na ƙwarai ba. Don Allah ya ce illa hamiman, sai ne ruwa mai zafi, wa ghassaƙan da surkami. Idan aka ce surkami shine ruwan kurji. Idan an ka kona su a cikin wuta, ruwan da ke fita cikin jikinsu nan shi kuma a tara. Idan sun ka nemi ruwa, shi a ba su wannan ruwa kuma su sha. Ayan da ke can cikin suratul Qaf, wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Allah ya ce me? Bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Ruwan da za su sha da an miƙo musu ya kai wurin fuskar su, shi ruwan kuma ya kuma kware fuskan kuma ya zuwa cikin ruwan kuma ya fara. Wanga abin sha ne? Eh, masal jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Ja'ala tabi kaman huwa khalidun fi an-nar wa suqu ma'an hamima faqata'a am'a'ahum. Ruwan zafi za ba su da ya riga ya shiga, in ya wuce ma makoshi ya shiga cikin ciki, she ya yanyanke dukkan uwan hanji, hanjinka duka she su sunke kuwa. Ba ka mutuwa balle ka futa, kuma ba ka rayuwa, rayuwa na jin daɗi. La ya mutu fiha wala yahya, la ya mutu fiha fa yastari wala yahya hayatan tayyiba. Bai mutuwa a cikin wuta balle ya futa, kuma bai rayuwa kuma rayuwa na jin daɗi. Sun ka ce ya Malik, wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makisun laqad jinakum bil haqq walakinna aktsarakum lil haqqi karihun am abramu amran inna mubrimun am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Ya Malik, ya kai Malik mai tsaron wuta, roki muna Ubangijinka ya kashe mu futa. Bai tanka su, in ji malaman tafsiri, wai shi bayan shekara 40, shekara 40 kuma na lahira. Bayan shekara 40 zai ce musu innakum makisun, Allah wa in ba ku labarin inda za ku sauka kenan. Me yasa? Laqad jinakum bil haqq, mun zo muku da gaskiya a cikin duniya, walakinna aksarakum lil haqqi karihun, amma mafi yawancin ku ba su gaskiya. Shi ne mugun makirci. Shi ne Allah ce am abramu amran fa inna mubrimun. Kuna zama kuna tukka mummunan hali ne da makirci. Mu ma musu Allah muna sama muna warware makirci dukkan wani makiri. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, suna tunanin abin da suke faɗiwa su yi ganawa da junansu ba mu ji ne. Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, manzannin mu na nan, mala'iku na nan, suna rubuta duk abin da yake kuna aikatawa. So shi babu Allah ka san akwai wannan rana, la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghassaqan, shi ne ruwan zafi, sa'an nan wa ghassaqa, sa'an nan da surkami shine ruwan kurji, shine abincin da za a ba ɗan wutan jahannama. Allah ya ce jaza'an wifaqan, jaza'an mansubun bi fi'lin mahzuf, ay juzu jaza'an wifaqa, an saka musu sakamako da yake ya dace da aikinsu. Ashe ranar tashin alkiyama duk abin da yake ka gani kai ka aikata ko ya dace da kai kenan. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bi faman yu'min bi rabbihi fala Aikin da kai a hana ka, a ba maka haka nan, kuma ba cutanka, a sa maka kayan da yake ba kayan ka ba ne. Allah ba azzalimin sarki ba ne. Duk wanda yake ya shiga wuta ya dace ne ya shiga, wanda yake kuma ya shiga aljanna ya dace ne ya shiga. Ina jin da muke fasara suratul Haqa, na karan na ba ku labarin abin da Imam Ibn Kasir ya faɗi, inda Allah ke cewa khuzu fagullu, ku kama shi. Mala'ika ne kawai ya iya ya halakar da duniya baki ɗaya fa, amma mala'ikun da za su bi mutum su kama sun kai mala'iku 70,000 saboda tsoron Allah su kuma. Wayan ga ababa da yake ana faɗi maka bai ishe ka gyara aikin ka ba. Eh na so shi sakamakon da yake ya dace da su kenan. Me yasa? Qala ta'ala.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ya Allah, kamar an tambayi Allah ne me yasa an kai musu wannan sakamako, kuma an kace sakamakon ya dace da aikinsu. Shi Allah ya kawo jumla ta'liliya, kamar Allah ya ce li'annahum, innahum nan kamar Allah ya ce me? Li'annahum kanu la yarjuna hisaba, saboda su kafurai, saboda su waɗanda yake sun shiga wutan nan, kanu sun kasance a cikin duniya la yarjuna hisaban, ba su tsoron hisabi, suna yin abin da sun ga dama. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'at. Duk wanda ke tsoron gamuwa da Allah to yayi aikin kirki saboda gamuwa da Allah yau ne ko gobe. To amma innahum kanu la yarjuna hisaba, ba su kaunan hisabi, so shi ba su tsoron shi. Banda wannan, wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Abin ban mamaki ma shi kalman kazzaba ala wazni fa'ala, masdarin shi galibi na zuwa taf'ila takziba. Da Qur'ani ya ce muna wa kazzabu bi ayatina takziba, sun karyatar da ayoyinmu karyatarwa, amma kizzaban fihi mubalaga, ba abin da manzon Allah ya zo da shi su ya cika musu ido. Komi karya ne, komi ba gaskiya ba ne, alqur'ani ba gaskiya ba ne, annabin ba gaskiya ba ne, kai annabin ma dan boka ne, kai annabin ma mahaukaci ne, kai ma ba ma annabi ba ne ma, ba abin da ba su faɗi ba. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta, kai ba wani annabi ba ne, ba ana wani annabci karyan banza. To kana malami na tsakanin mutane haka ga suna mai wanga walakanci, ya iya samu kwanciyar hankali ko? Allah ke kul kafa billahi shahida bayni wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida. Da Allah ya gami gidan mu annabi Muhammad, ran shi ya bata cikin abin da ake faɗiwa, kai ba annabin ba ne. Shi Allah ce mai Yasin wal qur'an al Hakim, aha, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Yasin, Allahu a'lam bi muradihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da Yasin ko Yasin ya Muhammad, ya kai Muhammad, kai ne nake baka alqur'ani wal qur'an al Hakim. Muhammad, ni Allah ina rantsuwa da alqur'ani wanda yake ya cika da hikima. Innaka laminal mursalin, ni na rubuta ka kana cikin manzanni. Allah sa kowa ya ce kai ba annabi, to ni na tabbatar da annabcin nan. Ya ayyuhal ladina nuzila ilayhi dhikru innaka lamajnun. Wanda ma kai ma mahaukaci ne. Allah ce nun wal qalami ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika. Ya kaji ka zama mahaukaci. Yawan ilimi bai sa mutum ya zama mahaukaci. In ga an ce yawan ilimi ya sa mutum ya zama mahaukaci, to mutum ya yi wani abu daban da ya zama mahaukaci, amma ba ilimi ya haukatar da shi ba. Alƙur'ani Allah Majnunin bi ni'mati rabbik, ba ranar da zaka zama mahaukaci saboda albarkacin niman da Allah ya yi maka na ilimi da annabci. To su wane ne magadan annabawa? Su wane ne magadan annabawa? Ba maluma ba? To ya ilimi zai bar mutum ya zama mahaukaci ko? Al-ulama warasatul anbiya. Wal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirham wa innama warasu al-ilm. Man akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda yake ya kama ilimi, ya kama hanyar ilimi, to ya yi riko da babban rabo duniya da lahira. Mai tarihi ma haka ya faɗi, wajina kiswatal jabbar fina lana al-ilm wa lil juhal mal, fa inna al-mal yafna an qarib wa inna al-ilma yabqa la yazal. Mun yadda da abin da Allah ya yi mai tilas. Ka san wani lokaci kana karatun ma ba wai kana son karatun ba ne, amma Allah ya ajiye ka dole shi ka yi. Wanda yake ya saba kula da yara karatu ya gane abin da nake faɗi wanga. Kana zuwa kana kula da yara karatu, abin da zaka ci ma baka da shi, amma ran da ka bari ka je zaka yi wani harka daban, shi kan yaran mutane na hankalinka, amma mutane ba ruwansu da kai, amma kai hankalinka na wurin yaran, yaran wani hali za su shiga, baka san Allah ya zaɓe ka ba. Wanda yake kula karatu duka ya gane abin da nake faɗi wanga. Wallahi kuma saboda ya kai ni ina tunawa lokacin da na yi tafiya na bar Ghana na je Misira, wallahi Asabar Lahadi ya ina jin ya kai ya fi wata 5. Asabar Lahadi duka kwana na kaɗan ne, saboda na san ranar Asabar Lahadi ne muke gwada karatu sosai. Ba ka da kwanciyar hankali, kullum na tunanin batun yaran nan. Amma shi kuma ba kuma ka tunani da kake kula da yaran nan karatu, iyayen yaran nan sun san girman ka? Ba san girman ka ba. In aka je su aka ba da 10 cedi, makaranta 1 cedi ya zama fada. Kai ta makarantar ba na baban ba na kaza mu ba ne. Makaranta kuma yi zuwa karɓi kuɗi ne, ba ka da faɗuwa ba. Malami ya ci ko bai ci, ya ci, ya sha ko bai sha, ya sha, ya yi ciwo ko bai yi ciwo. Duk abin da yake kai dan kasuwa yake cikawa da kan nan, shi ma mutum ne yana cikawa da shi. Allah bai cewa don wani malami ne saboda shi bai ciwo, bai cewa don wani malami ne kuma gafara bai da shawa tare da shi, shi ma ya yi aure, ya tara jama'a, ya tara iyalai. Ba wanga duka. To so shi ne ka ba kanka hankuri, saboda kafin aka yi cika da kai, shi da ya cika da mai gidanmu Annabi Muhammad. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba wa kazzabu kizzaban bi ayatina. Sun kai matuƙa a wurin karyatar da ayoyinmu, karyatarwa kuwa. Shi Allah ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ay wa kulla shay'in nan shi ma min babil ishtigal, min babil ishtigal shine maf'ul bi fi'l alladhi daba lahu, ay ahsayna kulla shay'in ahsaynahu kitaba. In za ka fasara shi kai amma za ka fasara shi wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, ay ahsayna kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Dukkan komai mun lissafa shi lissafawa kuwa, sa'annan mun ka rubuta shi kuma rubutawa kuwa. Mana duk abin da yake ana yi mun kidaya ɗaya bayan ɗaya, sa'annan mun kabar kuma an ka rubuta shi kuma ɗaya bayan ɗaya, ba mancewa har abada. Wani bai mancewa, mala'ikan bai mancewa, balle ma Allah da yake ya aiko wannan mala'ika. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijin ka bai mantuwa ba ne, so shi ya rubuta komai. To shi Qur'ani ke inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kullu shay'in asaynahu fi imamin mubin. To abin da yake yana faruwa ga duka baki ne ya mu rubuta shi a cikin lauhin mahfuz yana wurin mu. So shi in ka ga dama ka aikata alkhairi, in ka ga dama kuma ka shuka sharri. Shi Allah yake fazuku falan nazidakum illa azaba. Wanga aya Imam Ibn Kasir ya ce, Abdullah ibn Amr ibn As ya ce, wai babu wata aya da ta nuna walakanci ga yan wutan jahannama ya kai wanga aya.
Saboda Allah ya ce fazuku ay fazuqul azaba falan nazidakum illa azab. Ku dandane azaba, babu kara muku komai kuma shi ne azaba. Min fawqihim zulal minan nar wa min tahtihim zulal, sama wuta, kasa wuta. Ka san wuta, abin da ban mamaki, wutan fa yana da gate fawo da in aka sa mutane ana iya kulle fa. Kalla la yunbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi muqada allati tattali'u ala al-afida innaha alaihim, Allah ya kai ce innaha musadatu alaihim, za a kulle su a cikin wutar. Haka Qur'ani ya faɗi. To idan an kulle mutum cikin wutan jahannama ya yi kenan? Eh, dama ba sai ma an ce maka ma ana buɗe ko ana kullewa ba. Ayoyi da yawa, domin ayan da ke ƙarshen suratul Zumar ya bar mun fahimci cewa idan mutanen banza 'yan wuta in suna zuwa ana kulle wutan ne, ana kulle ƙofar wutan ne. Da sun kai bakin ƙofar wutan shi a buɗe, zafin wutan kuma shi ya buge su ya je yadda su can, sannan a koro su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Haka Allah ya faɗi. Amma mutanen ƙwarai, wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara hatta idza ja'uha, Allah ce mai wa futihat abwabuha. Nan can ba fawo, nan kuma ba me ba wawu, nan ga ba wawu na mutanen ƙwarai, can kuma afuwa mutanen ƙwarai akwai wawu, mutanen banza ba wawu. Ku duba, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, za a kora kafirai zuwa ga wutan jahannama zumara, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka kai bakin ƙofar wutan jahannama, futihat abwabuha. Ba ka Allah faɗi ba? Futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofar saboda zafin shi ya buge su ya yadda su can, sannan a koro su. Haka za a ringa yi musu. Wani ma ba tashi sa shi wutan ba, za a ringa buɗe wutan ne kawai yana bugan shi, ya je ya faɗi a doko shi. Don in ya je ya faɗi, gudun da mala'ika zai ya doko shi nan wani abu daban ne. Amma da ya kai wurin mutane ƙwarai sai ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Su mutanen ƙwarai za a ringa rako su zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da sun ka kai bakin kofin gidan aljanna, wa futihat, wawul hal, alhalin an riga an buɗe kofofin, saboda duk inda yake ya ringa jin kamshin gidan aljannan shi. Allah ka samu aljanna, Allah ka samu yi mai aikin da yake zai kai mu zuwa gidan aljanna. Saboda shi Allah nan ga ya ce fazuku ay fazuku azaban aw fazuqul azaba, ku dandani azaban da ake ba ku labari shin nan, maf'ulin nan an shafe. Falan nazidakum, musu Allah ba mu kara muku komai illa azaban, sai dai wata azaban daban. Ma'ana azaban yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kuma abin ban mamaki, wata kila wani ya ce mutum bai mutuwa, a ya mutu, kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk lokacin da fata ya riga ya ƙone shi, a kara musu, a sake musu sabon fata don su ringa jin azaba daga Allah. Na'am, qala ta'ala.